Jama'ar musulmi, kutubanmu ta yau kamar sauran kutubobi da yawa ne da suka gabata, cewa wajibi ne riƙon littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abu da za ka riƙa ka yi addini a karɓa in ba littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk abin da ka bauta ma Allah da shi, in dai ba alkitabu wa sunna ba, wahalar banza ka yi, ka yi wahalar banza. In kana so ka yi ibada a karɓa, to ka riƙi littafin Allah, ka riƙi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bauta ma Allah da su. ‘Yan uwa musulmi, nassosin Alƙur'ani da na sunna suna da yawa akan cewa lazumi ne ga dukkan musulmi, ga dukkan mukallafi, lazumi ne yin aiki da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ana baka shawara ba ne, ana so ka yi ba, a'a, dole ne ga dukkan mukallafi ya zama yana riƙe da littafin Allah da sunnan manzon Allah, yana aiki da su. Allah Maɗaukaki ya ce, ku bi abin da aka sabkar zuwa gare ku daga Ubangijinku. Akwai abin da an ka sabkar muku daga Ubangijinku, to ku bi. Gakku bi wasu waliyai koma da bayan shi, amma kuma masu wa'aztuwa cikinku ‘yan kaɗan ne, da yawa wasu ba su wa'aztuwa. Biya abin da an ka sabkar muku daga Allah shi ne dole, shi ne wajibi. Abin nuhi da cewa abin da an ka saukar muku shine littafin Allah da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda yadda Qur'ani yake sabkakke, haka sunnan Annabi ita ma sabkakkiya ce. Da an ambaci wahayi guda biyu, to ana nuhin alkitabu was sunna. Duk wanda ya nuhi ya riƙi alkitabu ya bar sunna, to yana ruhin ya raba tsakanin abubuwa guda biyu waɗanda suke masu matsayi guda. Da ƙur'ani da hadisi matsayinsu guda na wajabcin biya. In ka ce ka yarda da Alƙur'ani ba ka yarda da sunna ba, ƙarya ce, ba ka yarda da Ƙur'ani ba. Dalilai da yawa suna nuna ba ka yarda da Alƙur'ani ba. Allah madaukakin sarki ya ce, idan aka ce ku zo ku bi abin da Allah ya saukar, ku zo ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ce za ka ga munafukai suna kau da kai daga gare ka, kau da kai. Ashe ‘yan uwa musulmi, ɗabi'a ta kau da kai daga abin da Allah ya saukar, ɗabi'a kau da kai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga hadisin shi, ɗabi'a wace kenan? Ɗabi'an munafukan Allah ce. Saboda haka wannan aya mai girma ta nuna cewa duk wanda an ka kira zuwa ga aiki da Alƙur'ani da sunna ya kau da kai daga gare su, ya ƙiya, to wannan in za ka lisa munafukan Allah, in ka gane ka fara da shi, ka sa shi kan takarda. Munafukin Allah ne, ko ya yadda ko bai yadda ba, saboda aikin shi ya munafukantar da shi. Munafukin Allah ɗaya aka kira zuwa ga littafin Allah da sunnan Annabi ya kau da kai. Munafukin Allah kawai shi ɗaya aka a kira shi ga abin da Annabi ya ce, ga sunnan Annabi, ya kau da kai, to wannan munafukin Allah ne, ko ɗan Ubayu bai shi munafuci ba. In dai ana ce mai ga littafin Allah ko ga sunnan Annabi, ya kau da kai gare ta. In ko ya yi shekarun Annabi Nuhu cikin sunna, ƙarya ya kai, ba Ahlus sunna ba ne, munafukin Allah ne. Munafukin Allah ne. Abinda ayat ta nuna kenan, ta nuna zaman shi munafukin Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce, in kun kai jayayya a cikin wani abu, to ku mai da shi zuwa ga Allah, kuma ku mai da shi zuwa ga manzon Allah.
Menene ma'anan mai da shi zuwa ga Allah? Kuma mai da shi ga littafin Allah. Mi Allah ya ce? Sai a jawo aya, ga abin da Allah ya ce. Kuma da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mi manzon Allah ya ce? Yana raye sai a koma wurin shi, in ya mutu kuma sai a koma ga sunnar shi. Saboda haka makasar gardama ta musulmi guda ce, komawa ga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi an makasar gardama musulmi. Allah ya rataye imani da cewa in kun kasance kuna imani da Allah da yinin lahira, cewa ku mai da jayayyarku zuwa ga littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ake fahimta kenan, duk wanda ya mai da wata jayayya zuwa ga abin da ba Qur'ani da hadisi ba, to karance da Allah ba mumini ba ne. In dai ana jayayyar wani abu na addini, ya ce mallan wane wa mallan wane, kai mutumin banza, mallan wane wa mallan wane an ka aiko da addini, annabi za ka ce ya ce. In ba ka da magana a dubba mutane wuri. Al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu hum ulul irfan. Magana Allah da ta annabi ta ilimi. Magana kowa za ka kawo surutu na za ka kawo. Yaya ce alghasu ahlam. Yoshi ana magana addini ka ce wai mallan wane ya ce? Wa an mallan wane wanda Allah aiko da addini, wanda tun kamin a haihe shi ko uwar shi ko uban shi addini ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wanda kaka magana tun kamin a haihe shi da uban shi ayat ta sauka, addini ya riga ya cika kamin shi. To wa mallan wane? Kai, in ana magana addini, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, su ɗaya an magana. Duk abin da ba su ba, yaya ce? Allah madaukakin sarki ya ce, ku bi abin da aka saukar muku, mafi kyawun abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Ku bi mafi kyawun abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Mina na an mafi kyawun abin da aka saukar daga Allah shine Alqur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan Allah yana cewa mu bi Alqur'ani, mu bi sunnar Annabi. Allah ya umarni da bin Qur'ani, Allah ya umarni da bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka Allah ya ce duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi ya ba ku ku riƙa, abin da ya hane ku ku hannu, ku ji tsoron Allah, Allah mai tsananin azaba ne ga wanda ya saba mishi. A cikin wannan aya akwai ba da tsoro mai tsanani ga wanda bai aiki da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kowane al'amari nashi. Balle ma ya kasance yana ganin maganganun mallamai suna isa bisa ga maganar Annabi, suna ganin sun isa. Wanda ya kowa hadari, hakka ga cewa a'a, ai magana kowa kabbi in dai mallami ne. Eh? Man akhadha bi qawli alimin laqiya Allah saliman ne suke cewa? Ah? Man akhadha bi qawli alimin laqiya Allah saliman. Wagga magana magana shedan na, nassin shedan na. Kun san hadisin shedan? Wanga hadisin shedan na, Iblis. Eh?
Wai man kallada.
Man qallada aliman laqiya Allah salima. Man qallada aliman laqiya Allah salima. In ka rato kan ga mallami, zaka haɗu da Allah kana mai shan kashi. Kashi za ka sha. Amma in kana so wanda za ka riƙon magana shi ka haɗu da Allah lahiya lau, shine Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, Allah madaukakin sarki yana cewa, kuma zancen Allah gaskiya ne, kuna da koyi mai kyau ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wanda yake tsoron Allah da ranar lahira, wanda ke son haɗuwa da Allah lami lahira da haɗuwa da ranar lahira ya samu tsira, to wajibi ne ya yi mi ya ainihin yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lazimi ne ga musulmi, musulmi ya sanya wa a koyin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine koyin shi. Allah madaukakin sarki ya ce, a'a, ina rantsuwa da Ubangijinka ba su imani Sai sun sanya ka ka zama alƙali gare su ga duk wani saɓanin da a tsakaninsu, sannan ba su samun damuwa game da hukuncin da ka yi musu, su miƙa wuya ga hukuncin ka miƙa wuya, sannan sun ka zama muminai. To ku ji wannan magana, Allah rantsuwa yi: fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sannan suke muminai. Allah ya rance ba a samun imani koma da bayan haka. Duk wanda bai kai ga wanga matsayi ba, Allah ya rance babu imani gare, ba shi da imani. Allah ya yi rantsuwa a cikin wannan aya mai girma, ya yi rantsuwa a cikin wannan aya mai girma cewa mutane ba su zama muminai sai sun sanya annabi ya zama alƙali gare su, annabi ya zama alƙalinsu, hukuncin annabi ya ishe su, ya wadatar da su, ba su neman wani hukunci koma da bayan shi. Allah ce to idan ba su karɓa maka ba ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka sani cewa son ransu suke biya, suna bin son zuciyarsu ne. Wa ya zama batacce kamar wanda ya bi son zuciyar shi? Babu shi, ba tare da shirya ba daga Allah. Allah ba ya shirya da mutanen da suke azzalumai. Menene karɓawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Baya ga mutuwar manzo Allah, menene karɓa mishi? Shine komawa zuwa ga sunnar shi, komawa zuwa ga abin da ya ce, wanda yake sunnan nan tashi ita ce take bayyanar da Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bin komi in ba wahayi ba, ba abin da annabi ka bi in ba wahayi ba, shi ɗaya annabi ka bi. Shi sa Allah ce wanda ya yi ma Allah da'a, wanda ya yi ma Allah da'a, wanda ya yi ma annabi da'a, to Allah ya ma da'a. Wanda ya ma annabi da'a, Allah ya ma da'a. Saboda babu abin da annabi yake bi in ba wahayi ba. Kuma Allah bai yi alkawali ga kowa ba cewa baya faɗawa cikin ɓata a duniya, kuma baya taɓewa a lahira. Mutum guda ɗai Allah ya mana alkawalin. Bai ɓacewa a lahira, bai taɓewa a lahira, kuma bai ɓacewa a duniya. Mutum guda ne Allah ya ce maka, shine mai bin wahayi, mai bin Qur'ani da hadisi, shi kadai Allah ya ma wannan alƙawalin. In kana son wannan alƙawali ya cika gare ka, to ka bi Alƙur'ani, ka bi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Allah ya ce, amma idan shari'a ta zo muku daga gare ni, wanda ya bi shari'a ta, to baya bacewa, wala yadhillu wala yashqa, baya bacewa kuma bai tabewa. In shari'a ta zo daga gare ni, daga wa shari'a ka zowa? Daga Annabi sallallahu alaihi
wa alihi wa sallam.
Wanda duk kuma ya bi, shikenan ba zai bata ba. Yan uwa musulmi, waɗannan nasosi, waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai suna tabbata mana cewa kai in akan shari'a kake, ka san kana kan shari'a. In kuma kana kan bata, ka san kana kan bata. Me a daidai? Ka dawo ga shari'a in kana kan bata. In kuma kana kan shari'a, to ka dawama akan shari'a, ka ci gaba da biyar shari'a. ‘Yan uwa musulmi, akwai wata magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, duk da yake wannan magana ta biyo ta bakin wani sahabin shi, shine Abdullahi bin Mas'ud. Hadisi ne, Albani ya ce hadisi ne wanda yake marfu'i a hukunce. Abdullahi bin Mas'udin ya faɗa. Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisi ne wanda yake marfu'i a hukunce. A lafzi kan asar ne daga ainihin Abdullahi bin Mas'ud, amma a hukuncin shi hukuncin hadisi marfu'i gare shi, saboda abubuwan nan da Abdullahi bin Mas'ud ya ambata abubuwa ne da ba a ambaton su da ra'ayi, ijtihadi bai shigowa cikin su. Saboda haka suke da hukuncin hadisi marfu'i, kuma wajibi ne mu sa su gaban idon ‘yan uwa, mu sa su gaba ga idanunmu.
Abdullahi dan Mas'ud, kun san ɗaya ne daga cikin manya-manyan mallaman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Abdullahi guda huɗu cikin sahabban manzon Allah, kowane an ka ambata an san babban mallami na na sahabbai. Akwai Abdullahi bin Mas'ud, inda duk aka yi itlaqin Abdullahi ba tare da nisba ba, to Abdullahi dan Mas'ud ne. Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Amr bin al-As, waɗanda duk manyan-manyan jigajigan mallaman sahabbai ne. To Abdullahi bin Mas'ud yake cewa: kaifa antum idza labisatkum fitina yahrumu fiha as-saghir, yahrumu fiha al-kabir wa yarbu fiha as-saghir wa yattakhidhuha an-nasu sunnatan, idza turika minha shay'un qila turikat as-sunnah. Qalu wa mata dhaka? Qala idza dhahabat ulama'ukum wa kasurat qurra'ukum wa qallat ulama'ukum wa kasurat umara'ukum wa qallat umana'ukum waltumisat ad-dunya bi'amal al-akhirah wa tufiqha li ghairi ad-din. Waɗanga abubuwa guda bakwai Abdullahi bin Mas'ud shi ya ambata, cewa yayi: kai, ya al'amarin ku zai kasance in fitina ta cuɗanye ku, ta garwayu da ku? Iza labisatkum fitina, fitina ta lulluɓe ku, ta cuɗanye ku, ta garwayu da ku, ya al'amarin ku zai kasance? Wannan fitina sai Abdullahi bin Mas'ud ya sifanta ta, ya ce ya harumu fiha al-kabir, wadda tsoho ya tashi ya tsuha cikinta. Musiba ko ta kai inda ta kai. Kun san duk tsoho abin da ya tsuwa ciki ko raba shi da shi sai dai wani rabu. Ya harum fiha saghir kabir, tsoho cikinta ya tsufa, cikin fitina ya tsufa. Wa yarbu fiha saghir, kuma yaro ya tashi cikinta zai girma, ko da ya tashi ya isko ta, cikinta zai girma, ta zan cikin jinin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa yarbu fiha saghir wa yattakhidhuha an-nasu sunna, sannan mutane duka sun riƙe ta matsayin sunna. Mutane har sun kai sun riƙe ta sunna, kallon sunna suka yi mata. Idza turika minha shay'un qila turikat sunna, in an ka bar wani abu daga cikin ta, abin da mutane za su cewa an bar sunna. Kallon da za su yi ma wanda ya barta, ahlus sunnan da ya kau da kai daga gare ta, ahlus sunna wal jama'a waɗanda suka kau da kai daga gare ta, me za a ce musu? Sai a ce turikatis sunna, an bar sunna. Yanzu waɗannan fitinonin, ‘yan uwa musulmi, akwai su ko babu su? Tsoho ya tashi cikin bid'a, ya tsufa cikin bid'a, ta zan cikin jinin shi, rabuwa da ita da sauƙi gare shi? Yaro ko da ya tashi cikin ta ya taso, tsoho ya tsufa cikin ta, yaro ya taso cikin ta, sannan mutane gaba ɗaya sun riƙe ta matsayin sunna. In an ka bar wani abu daga ciki, sai a ce turikata sunna, an bar sunna. Lokacin da Abdullahi bin Mas'ud yake faɗin haka, qalu wa mata zaka? Sai suka tambaye, suka ce, to wai wanga abu yaushe ne zai faru? Lokacin sahabbai ne, al'amari da lafiya lau. Ka san wannan yana faɗin shi ne da hasken annabci. Shi yasa Mala Albani ya ce wannan tabbas ya nuna wato alama ce cikin alamomin manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cinka abin da zai faru. Ai Abdullahi bin Mas'ud ba yana faɗin wannan da ra'ayin shi ba ne. La shakka akwai abin da ya karɓa da waɗannan maganganun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma alama ce ta manzancin manzon Allah, faɗin abin da zai kasance kuma ya kasance. Shi yasa Nasiruddin Albani ya ce duk kowace fakara daga cikin fakarorin wanga hadisi ta tabbata a zamanin ga namu. Duk kowace ta tabbata kamar manzon Allah yana nan. Abin duk ya faru.
Suka tambayi Abdullahi dan Mas'ud, mata zaka, yaushe wannan abin zai faru? Yaushe wannan fitinar za ta kasance? Kaga lokacin babu fitinar. Yaushe za ta kasance wadda za ta cuɗanyu da mutane, tsoho ya tsufa ciki, yaro ya tashi ciki, mutane su riƙe ta matsayin sunna, ɗayan an ka bar ta su ce kuma an bar sunna? Wai wanga abu yaushe zai faru? Suke tambaya Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, idza zahabat ulama'ukum, in mallamanku suka tafi suka mutu, alamar sadda zai faru mallamanku su mutu. Ga malaman nan suna mutuwa. Idza zahabat ulama'ukum, in mallamanku suka tafi, mallaman suna annan tsaye suna faɗa da bid'a, suna faɗa da shirka, suna annan tsaye suna karantar da sunna. To sadda fitinar za ta kasance idan mallaman nan sun ka tafi, sai ta kasance. Idza zahabat ulama'ukum, in mallamanku suka mutu. Ku dubi yadda malaman Allah yake cince su. Dama annabi ya ce Allah baya son ci ilimi ya amshe shi daga mutane, face Allah yana karɓe ilimi ne ta hanyar karɓe malamai. Allah ya karɓe malamai. Idan Allah ya karɓe malamai, sai mutane su riƙi jahilai shugabanni, sai a yi musu fatawa su amsa ba da ilimi ba, su halakar, su halaka, su halaka, su halakar. To lokacin waɗannan fitinu, Abdullahi bin Mas'ud ya ba da labari, duk lokacin da mallamanku suka mutu suka tafi, ulama'ukum, malamai, malamai waɗanda an malamai, masana alƙur'ani, masana alƙur'ani, masana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai malamai ‘yan kabu kabu, ‘yan bura bura ba, mallaman ku waɗanda an malamai in suka tafi, masana ilimin, idan suka tafi suka mutu, wa kasurat qurra'ukum, mahardatan qur'anin ku za su yawa. Qurra'ukan ga sunan ko ina, sai ka ji wani ya ce zai tara mutum dubu kaza qurra'u, makaranta alqur'ani, alama alƙiyama ce. Qurra'u ɗinku suka yawa, wa kasurat qurra'ukum, qurra'u ɗinku suka yawa. Qurra a dai iya karanta alƙur'ani, a iya ƙur'ani, amma ba makasudi a san abin da ƙur'ani ya ƙunsa ba. Ƙurra'u wanda ya zama ƙurra'u suka yawa, to ƙurra'u in suka yi yawa, yau yana daga cikin alamomin fitinoni za su yi yawa. Za a wayi gari ba su iya gudda ɓanna, ba su iya kafar da gaskiya su tabbatar da ita. Wannan karatu alƙur'ani tana cikin abubuwa muhimmai wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafihicinku wanda ya koyi alqur'ani kuma ya koyar da alqur'ani, shine mafihici. Amma kuma kusan mutane guda uku da za a fara sa wuta, makarancin alqur'ani da ya sa alqur'ani yana ciki, saboda bai karanta don Allah ba. Tushen abubuwa guda biyu waɗanda su ne sharuɗa manya-manya ga karɓar kowane aiki, su ne a samu ainihin aiki bisa ga sunnar annabi aka yi, ya zan amalar saliha, sannan kuma ya kasance an yi shi da ikhlasi, saboda Allah aka yi. Za a zo da shi, Allah ya ce na yi maka ni'ima, na yi maka kaza, na yi maka kaza. Allah tabbas ne. To mi kai da ni'imar da ne maka? Allah, na karanci alqur'ani, na karantar da alqur'ani saboda kai. Allah ce ƙarya ka kai, kai don a ce kai makaranci ne. A jefa shi wuta, a ja shi girri, a jefa shi wuta. Ba don ni kai ba. Ai kai don a ce kana da karatun qur'ani, kai makaranci ne. To shikenan, an ku faɗa ko? To ai an biya ka. Don a ce makaranci kake, to an ce.
Ba shi kenan ba, an biya ka, baka bi ni komi ba, sai a ja shi zuwa wuta. Na uku, Abdullahi dan Mas'ud ya ce, wa qallat fuqaha'ukum, wa qallat fuqaha'ukum, lokacin da mallamanku suka yi karamci, mallamanku sun yi karamci, waɗanda suka san addini, fuqaha'u. Abinda mutane suke kallon an ce mutum faqihi ne, kun san akwai abubuwa guda 10 waɗanda an ka soki Albani da suna Nasiruddin Albani. Ya ce to wannan abubuwa 10 da an ka soki Albani da su, duk mallamin hadisi an soke shi da su. Cikin abubuwan suka ce Albani faqihun laysa muhaddisun laysa bi faqihin, muhaddisun laysa bi faqihin. Wai shi mallamin hadisi na bai san fiqh ba. To wanda ina aka gano fiqh ba cikin hadisi ba? Su sun ɗauka abin da a fiqh ara'ul ulama, ra'ayoyin mallamai, yanki waɗi. Sun ɗauka ai abin da a fiqhu risala, Izziya, Askari, Muktasar, Mudawwana, kai Bukhari a fiqhu. Ba su ba. Mai son ya san fiqhu ya karanta Bukhari, ya karanta Muslim, ya karanta littafan sunna, ciki ake hidda fiqhu. Ba ku ganin kowane babe Imam al-Bukhari ya fidda fiqhu ciki, sai ce babu kaza min al-imani, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Ai fiqhu ce yake lemawa. Amma ra'ayi kawai, wa man fa'ala kaza badala salatuhu, wa man kaza, wa man kaza badala salatuhu, wannan duka ra'ayin banza ne. Ai ba fiqhu bace, ba fiqhu ta ba, ara'ul ulama ne. Waɗanda suka yi daidai da Ƙur'ani a tabbatar, waɗanda suka yi daidai da hadisi a tabbatar, waɗanda suka saba musu a ture, a zubar, a zuba shara. Shi yasa suke so kawai Albani wai muhaddisun laysa bi faqihin, muhaddis ne ba faqihi ba ne. Abubuwa 10 da sun ka soki Albani da shi, har murji'i sun ce mai, saboda su da na banza na ƙarya. Sun ce la yahtarimul ulama, kuma bai girmama malamai, saboda kowane mallami yayi magana in ba daidai take ba sai ya bai raddi. Wai shi yasa bai girmama malamai. To mallami girma gare iya saba ma Qur'ani da hadisi? Ai ko magana ta saba ma Alqur'ani da hadisi, Imam Malik ya ce ana ture ta. Na huɗu, Abdullahi bin Mas'ud ya ce wa kasurat umara'ukum, sannan sarakunanku za su yi yawa. Lokacin da sarakunanku suka yawa, yau ka ji kowace masarauta guda za ka ji an ƙirƙiri. Yanzu masarautar ga ta sarkin gargajiya, in ka ji sarautun da a ciki sun yi 500. Sarautu, guntayen sarautu baka taɓa ji ba. Kowane dai a gunta ya gunto sarauta a bashi. Wai har da malaman addini, ka je Madina ka yi karatu ka dawo a baka sarautar gargajiya, don ɗaya Allah ɗebe maka albarka. Sarautar gargajiya, mutum ya kai Madina ya dawo sarautar gargajiya. Mi a gargajiya? Wai shi ma a gunta mai. Wa kasura umara'ukum, sarakunan ku suka yawa. Sarkin shinhida, sarkin menene, sarkin wacce tambada, sarkin menene, sarkin menene. Zaka ji sarautu baka san iyaka ba, kullum kirkirowa ake yi. Kwai kuɗi ko wani mulki ya zo sai ce to mu baka sarauta. Ha? Ba ga wannan yana ce da abin za mu baka sarauta, mai maka mutawalle. Mutawallen mi? Ha? Daɗa sai mai maka mutawalle. Da ka samu kuɗi yanzu ga inda ina da kuɗi, inda ina so sarauta gargajiya, inda ina da kuɗi, da na zo na dukkula kuɗi na ba su, ana ta zo gafarta malam, ai sai a yi maka sarkin muƙabala. To da ita ba a samu sarauta ta ba ko? Sai a ce to ballan mai maka sarkin muƙabala. To ba so. Wa kasurat umara'ukum, sarakunan ku suka yawa, sarautu ga sunan guntu guntun sarautu, kowa da ya guntun sarauta, ya guntun sarauta. Ka ji wanga wai jarma jarma, Sarkin dawaki, barga, ga sunan dai. To, ko ba sarkin gishiri kin sai da gishiri yake. Koguna, kokali, ɗan masani, ga sunan dai guntayen sarauta. Suna nan. Wa kasurat umara'ukum, sarakunanku suka yawa, amma kuma sharri, wa qallat umana'ukum, amintattun ku sun zama yan kaɗan, ba amana. To waɗanga abubuwa kun ga guda biyar ko? Idza zahabat ulama'ukum wa kasurat qurra'ukum wa qallat fuqaha'ukum wa kasurat umara'ukum wa qallat umana'ukum. Waɗanga biyar. Sannan na shidda, waltumisati dunya bi amalil akhirah. Kaga wata bala'i ita ko. Waga bala'in mallamai ce. Waltumisati dunya bi amalil akhirah. A dawo ana farautar duniya da aikin lahira. Ana farautar duniya, waltumisati dunya. Aka nemi duniya bi amalil akhirah, da aikin lahira. Wanga bala'in mallamai ne. Da wa'azi ake neman duniya, da karatun Qur'ani ake neman duniya, da ayyukan addini da su aka neman duniya, ba yardar Allah ake biɗa da su ba, duniya ake farauta da su. Waltumisati dunya bi amalil akhirah. Aka nemi duniya da aikin lahira. Ashe kaga lokacin dan lokacin sahabban annabi, wanda duk yayi aiki na addini to ba don duniya yayi ba. Yanzu an Abdullahi dan Mas'ud yana ba mu labari akwai lokacin da zai zo wanda za a nemi duniya da aikin lahira. Aikin da lahira na, amma kuma duniya aka biɗa da shi. Akwai haɗari. Sannan na bakwai, annabi sallallahu alaihi Abdullahi bin Mas'ud ya ce, wato fiqha li ghairi din, a zo ana neman ilimi ba don addini ba. Ana wannan ko ba a yi? A nemi ilimi ba don addinin ake neman ilimin ba. Saboda haka an ga malam wani ya zan kaza, malam wani ya zan kaza, shi ma bare nemi ilimi ba don addini ba, don ya zan kaza shi ma. Yanzu jama'a, waɗanga abubuwa guda bakwai, akwai wanda bai tabbata ba cikinsu? Bakwai ɗin ga akwai wanda bai tabbata ba? To shi ne Abdullahi bin Mas'ud ya ce duk lokacin da waɗanda suka tabbata, to lokacin nan ne lokacin da fitina za ta cuɗanye ku, za ta garwayu da ku. Dattijo tsoho ya tashi ya girma ciki, har ya tsuwa ciki. Yaro ya tashi, ko da ya tashi ya iskota, ya tarbiyantu girma ne ya zo ciki. Sannan mutane su riƙe ta matsayin addini, su riƙe ta matsayin sunna. Wa yattakhidhu an-nasu sunna. Idza turika minha shay'un qila turikat sunna. In an ka bar wani abu daga ciki, sai a ce an bar sunna. Yau bid'a guda nawa ce wadda an ka riƙe, wadda in an ka barta sai a ce an bar sunna? Yau mutum zai kirkiro abu kawai, yanzu ya kirkiro shi kuma sai a ce addini na. Yanzu aka kirkiro kuma yanzu za addini. Guda nawa? Yawan musulmi. Ga ta magana, ni ban ma kula da maganganun suna ta tayya ba. Aka ce wai wani mallami ne ya ce wai takalma annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi kowa. Mai wa'azi na ko? To, ko mutum dai ne mallami musulmi ko? Musulmi dai ne ko? Yana da da'awar musulunci ko? To mutane sun yi ta maganganu ko? To mu babu maganar da ba mu yarda da ita. Amma abin da muka buƙata mu san ina ta fito. Wa ya yi ta?
Wanda ya yi ta ɗin nan, wani matsayi a gare shi ga addini na ya isa yi ta? In cewa ka yi inda annabi ya taka takalmin shi ya kurce, ba takalmin ba. In ka ce sun yi duk duniya, sun yi wanda a ciki duka. In dai za ka kawo hadisi cewa annabi ya ce, mu ba mu da ja. Ko akwai ja? Akwai ja? Inda annabi ya taka ƙafa ta yi takalme ne ya hi duk duniya, ya hi duk mutanen duniya. In za ka karanta hadisi ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, mun yarda, sai mu ce alal ra'as wal ain. Ba mu da ja. To amma yanzu in mawaƙi ma ya faɗi ko mallamin addini ya faɗi, bai faɗi inda ya samo ba. Shin musulmin da ya riƙe ta ya zama mahaukaci ko bai zama mahaukaci ba? Kenan kullum ana iya ko ɗauko abu a sa maka cikin addini kuma ka karɓa. Yanzu hankali. A ce in takalmin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ulul azmi minar rusuli, ya yi Annabi Ibrahim alaihi salam, ya fi annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Musa, annabi Isa, duk ya yi su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta ce takalmin shi na. To me a abin ja ciki? Mina na abba a yadda da shi ba. Cewa takalmin annabi ya yi annabi Ibrahimu baban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mina na abba a yadda da shi ba, me aka ja? Mu abin da ajjan mu mu san wa faɗi magana. Shin annabi ne ya faɗa? In annabi ne ya faɗa ba mu da ja. Ina ta hito? Ina ne annabi ya taɓa cewa takalmin shi ya yi wani mutum? Ba ma duk mutane ba. Annabi ya faɗa da kai ne. To, koko in annabi bai faɗa ba, wai sanin darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbai, Abubakar Siddiq, shi da ya ba da rayuwa ta da dukiya ta ɗungurungun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina Abubakar ya ce takalmin annabi ya yi duk mutanen duniya? Ina Umar ya ce? Ina Usman ya faɗa da Ali bin Abi Talib? Ina ɗaya daga cikin sahabban annabi suka faɗa? Ina sun ka faɗa? To saboda haka mu wannan ba za a ɗauke muna da hankali da shi ba, mu tsaya mu yi ta surutu. Don ga magana ta wadda ba ta ko isa a yi raddin ta ba. Kai in kana iyawa ka kawo maganar da za a zo a yi maka raddi wadda ta zo, wadda ta shahi aƙida. Wagga magana ba ta ko isa a yi raddin ta ba, don ba ta da matushe. Inda akwai hadisi ko da'ifi na ka kawo. Sai a zaka a yi maka magana a ce to hadisin nan naka da'ifi na bai da inganci. To amma maganar da take ko cikin ruwan Bagaja ba ta zo ba. Balai cikin wani littafi na addini. Wai so na suka kawai su ɗauke mutane hankali dai a yi ta rikici dai kawai. Wai yanzu an samu wani abu wanda za a yi ta rikici. To mu ga bata ishe mu rikici ba. Amma in kana iyawa, ka hito da magana wacce Inyasu kahiri na. Ka zo ka kare zama ne musulmi, mu mun ce kahiri na. Irin wanda daidai ka hito da ita, in ya so mu hito da kai. Ba surutun banza ba. Mu musuluncin na Iyasa ba mu yarda da shi ba. Mu a wurin mu kahiri ne. Saboda ka inda a magana irin waɗanda su ya kamata a ɗauko ɓanyen manyan maganu a ɓaro ta daga sama. Allahnka Inyasi shi mun ka ce kahiri na.
In kana iyawa ka zo ka kare kahircin shi, mu mun yarda da mu a wurin mu kahiri na Inyasi da Tijjani, mu a wurin mu duk kahirai na. In kana iya kare kahircin suka sa rana mu haɗu da kai hilin su kuwa ka kare kahircin su. Amma na ga surutan maza. Wai takalmin manzo Allah sun yi ko wannan surutun maza ne. Allah shirye da mu. Akwai wata surutu, ban sani ba ko magana tana da tushe ko gaskiya ce, cewa an kira wani taro wai a tabbatar da ‘yanci na mutum yana da damar ya yi maganganun ɓatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi mai komai. Ba sani ba ko gaskiya ne. A'a, ku haɗa min gaskiya. A? To muna sauraren su inda gaskiya ne. Muna sauraren su. Wanda a wakilin sunan ya taho ya ɓaci manzon Allah in bai zangawa ba. Kuna bari ne? Duk wanda a shugaban sunan ya ɓaci manzon Allah ya gani in bai zangawa ba. Wallahi insha Allah muna kashe shi kowane ne. Saboda haka in ma dai gaskiya ne to, in ma ba gaskiya ba ne Allah sa ga ya zan gaskiya. Don amfanin su da kariyar kansu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن نصوص الكتاب والسنة تضافرت بإلزام جميع المكلفين بالعمل بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. والمراد بما أنزل إليكم هو الكتاب والسنة، لا آراء الرجال. قال تعالى: وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فدلت هذه الآية الكريمة على أن من دعي إلى العمل بالقرآن والسنة وصد عن ذلك أنه من جملة المنافقين. وقال تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. والرد إلى الله هو الرد إلى كتابه، والرد إلى الرسول هو الرد إلى سنته صلى الله عليه وسلم. وتعليقه الإيمان في قوله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر على رد التنازع إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، يفهم منه أن من رد التنازع إلى غيرهما لم يكن من المؤمنين. وقال تعالى: واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. ولا شك أن القرآن أحسن ما أنزل إلينا من ربنا، وسنة النبي صلى الله عليه وسلم مبينة له. وقال تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وفي هذه الآية تهديد شديد لمن لم يعمل بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا سيما إذا كان يظن أن أقوال الرجال تكفي عنها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن الله تبارك وتعالى يقول، وقوله الحق: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فيلزم المسلم أن يجعل قدوته رسول الله صلى الله عليه وسلم، وذلك باتباع سنته. وقال تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقد أقسم تعالى في هذه الآية الكريمة أنهم لا يؤمنون حتى يحكموا النبي صلى الله عليه وسلم فيما اختلفوا فيه. وقال تعالى: فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. والاستجابة له صلى الله عليه وسلم بعد وفاته هي الرجوع إلى سنته صلى الله عليه وسلم، وهي مبينة لكتاب الله. والنبي صلى الله عليه وسلم لا يتبع شيئا إلا الوحي، ومن أطاعه فقد أطاع الله. ولم يضمن الله لأحد ألا يكون ضالا في الدنيا ولا شقيا في الآخرة إلا لمتبع الوحي وحده. وقال تعالى: فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
فصلوا يرحمكم.